أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta buguwa suna tambayan fassarar mafarkin taskar da ake gino ta a ƙasa domin a yi amfani da ita wajen haɓaka al'amuran dukiya. Ga abin da Shafi Gani a Nablus ya fassara a cikin littafin sa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 301, babul kafi, babi da yake magana akan harfin kafi, yake cewa shi kanzi a cikin mafarki ilimi ne. Duk wanda ya gamu da wani biso a cikin mafarki na dukiya, to lallai zai samu ilimi babba in ya zamanto ma'abuci neman ilimi ne. Idan ɗan kasuwa ne, Allah zai azurta shi a cikin kasuwancinsa. Idan kuma ba ɗan kasuwa ba ne, zai iya watan gama da harkokin munafunci da wasu abubuwa makamancin wannan. Idan sarki ne kuma, zai ƙara samun adalci a cikin lamarinsa, kuma mai yiwuwa masarautarsa za ta yi suna. Mai yiwuwa ganin ainihin kanzi wasu abubuwa ne da suke da kyau a cikin garuruka masu yawa a wannan yankin da aka yi wannan mafarkin. Jama'a, muna yi maku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai.